بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da tafsirin mu na wata Ramadan shekara 1442 hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da shekara 2021 miladiya. A yau insha Allah za mu yi majalisi na 24, kuwa muna cikin Suratun Nisa'i. A jiya mun tsaya a ƙarshen aya ta 215 ko? Ta 214. Yau kuma insha Allah za mu tashi a farkon aya ta 215, inda Ubangiji ta yake cewa lakinillahu ko kuma rusulan mubashirin wa munzirin.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Wannan ita ce aya ta 165 insha Allah. Ubangiji ta'ala ya ce rusulan mubashirina wa munzirin. Allah ta'ala ya aiko manzanni mubashirina masu albishir da aljanna, wa munzirina masu gargaɗi da wutar jahannama. Wato suna yin albishir da aljanna ga wanda ya bi su ya yi imani da Allah ta'ala. Suna gargaɗi da wutar jahannama ga wanda ya saba musu, ya saba wa Allah, ya ƙi imani da Allah. Allah ta'ala yana aiko manzanni ne likai la yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, don kar ya zama mutane suna da wata hujja akan Allah da za su gaya masa ba da rusul bayan manzanni. Domin in ba aiko manzon ba za su ce ai da ka aiko mana manzanni da mun yi imani. To sai Allah ta'ala ya kawo manzannin, kaga bayan an aiko su ko hujja ta kare maka, ba ka da wani dalili. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah mabuwayi ne, ba abun da ke gagaransa, kuma gagarau ne, hakima mai hikima ne a cikin wato ainihin ayyukansa. Ubangiji subhanahu wataala rahamarsa ne da ni'imarsa ya aiko mana manzanni don a tina mana alkawarin da muka ɗauka cewa za mu bauta masa duk kafin mu zo duniya. Sai aka aiko mana manzanni su tinatar da mu wannan alkawarin. Kada mutum ya zo ya ce ai ya manta kuma ba a tura masa wani manzo da ya tina masa ba. A cikin suratu Taha Ubangiji ta lace walau anna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Wato da a ce Allah ta'ala zai halakar da wa'inda ba su yi imani ba da azabarsa kafin zuwan manzo, da sai su dinga cewa ya Ubangiji ina ma da ka aika mana da manzo kafin mu ɗauki wannan kaskancin mu shiga cikin wannan walakanci. To sai aka aiko manzon, kaga shikenan ba wata hujja da zaka ba. Duk wanda ya kafurta ya kafurta ne ala basiratin. A cikin suratul mu'minun Ubangiji ta ce laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika wa nakuna minal mu'minin. Suka ce ina ma da zaka aiko mana manzo mu bi ayoyinka mu kasance daga cikin mu'minai, wato mu yi imani. To sai Allah ya yanke wannan hujjan da aiko manzanni da yi da saukar da littattafai. Saboda haka babu wani mushriki face hujja ta tsaya a kansa tunda ya ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka nan Ahlul kitabi yahudu da nasara su ma ba su da wani dalili domin Allah ta'ala ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan addini na gaskiya. Kamar yadda ya faɗa cikin suratul ma'ida, ya Ahlul kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusuli an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nazir faqad ja'akum bashirun wa nazir wallahu ala kulli shay'in qadir. Ubangiji ta'ala ya ce haƙiƙa ya ku Ahlul kitabi, haƙiƙa mun aiko muku manzonmu, manzonmu ya zo muku yana bayyana muku shirya, yana nuna muku hanyar shirya a lokacin da manzonni suka yanke. Dan tsakanin manzala sama da Annabi Isa shekara 500, kaga babu wani manzo kenan. To Allah ta'ala ya aiko shi don ya bayyana muku shirya, domin kada ku zo ku ce ai ma ja'ana min bashirin wala nazir, mu ba wani mai albishir da ya zo mana, ba wani mai gargaɗi da ya zo mana. To fa an kulle hujja, ba ku da wani dalilin da za ku faɗi haka ɗin. Allah ta'ala ce haƙiƙa mai albishir da aljanna ya zo muku in kun masa da'a, mai gargaɗi da wuta ya zo muku idan kuka saba masa. Allah mai iko ne akan komai. Sai Ubangiji ta'ala ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah mabuwayi ne a cikin mulkinsa, ba abin da ke gagaransa, sannan hakiman mai hikima ne a cikin abubuwan da yake san'antawa, dukkan ayyukansa akwai hikima a cikinsu. Sai Allah ta'ala ce min
لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله وكيلا وكفى بالله شهيدا.
Ubangiji ta'ala ce lakinillahu yashhadu bima anzala ilaika, sai dai Allah ta'ala yana shaida da abun da ya saukar maka. Idan ma mushrikai da Yahudu Nasara ba su yadda da Alqur'ani ba, ba su yadda cewa Allah ne ya saukar da shi ba, to Allah ya shaida cewa ya saukar da Alqur'ani wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga shaidan Allah ko tafi shaidan wani. Anzalahu bi ilmihi, Ubangiji ta'ala ya saukar da Alqur'ani da iliminsa, ma'ana ilmummukan Ubangiji ne a ciki. Allah ta'ala ya sanar da mu wasu abubuwa na ilimi wanda da ba mu san su ba a cikin Alqur'ani, hukunce-hukuncen shari'a da abun da ya shafi tauhidi da abun da ya shafi labaran waɗanda suka gabata da abun da zai zo nan gaba ma da labaran tashin alkiyama. Duk wannan ilimi ne na Ubangiji ta'ala ya sa a cikin wato ainihin Alqur'ani. Wal mala'ikatu yashhadun, ko mala'iku ma sun shaida cewa Alqur'ani daga Allah ne, ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya kirkiro shi ba. Wa kafa billahi shahidan, Allah ya isa ya zama mai shaida. Ai shaidan Allah ya ishe ka, in Allah ya maka shaida magana ta kare ko da wani bai yadda ba. To a nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana cewa idan Yahudu ma suka ƙi su yadda, suka yi inkarin annabtan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa Alqur'ani ba daga Allah yake ba, to su sani cewa fa Ubangiji ta'ala ya shaida da hakan din, ko mala'iku ma sun shaida da hakan din, kuma babu shaidan da ta fita Allah. Saboda haka in sun ƙaryata ka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaskanta ka, mala'iku ma sun gaskanta ka. Saboda haka wannan ko ya wadatar da kai ga barin shaidan wani. Duk wanda bai shaida ba ma wannan wato abun masifan za ta koma a kansa ne kawai, amma babu abin da zai cutar da kai saboda Ubangiji ta'ala maka shaida. Wato wannan kamar faɗin Allah ta'ala ne cikin suratu Ali Imran, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la ilaha illa huwa al azizul Hakim. Allah ta'ala ya shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Sannan mala'iku ma sun shaida babu an bauta da gaskiya sai Allah. Malamai da annabawa su ma sun shaida babu an bautawa da gaskiya sai Allah. Saboda haka kenan don wani bai shaida ba ai babu matsala ko? Allah ya shaida da tauhidi, ba an bauta da gaskiya sai Allah. Mala'iku, annabawa, malamai su ne ulul ilmi, sun riga sun ba da wannan shaidan. To ko da wani daban kuma bai shaida ba, wannan bai zai cutar ba, kuma ba wani abu ba ne ma ba zai tasiri ba. Ubangiji ta'ala mai tsayuwa ne da adalci, ba an bauta da gaskiya sai shi, shine mabuwayi kuma wato ainihin mai hikima. Wannan dai ana kwantarwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hankali ne cewa kar ya damu da kafurcin Yahudawa da Nasara da mushrikai, da cewa ba su yi imani da shi ba, ba su yadda da shi ba. Idan ma ba su yadda da shi ba, Allah da mala'iku sun yadda da shi, mumine bayin Allah sun yadda da shi. Saboda haka wancan inkarin su na banza ne, ko masifar za ta koma a kansu. Sai Allah ta'ala ce innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا.
Ubangiji ta'ala ce innal ladzina kafaru, tabbas wa'inda suka kafurcewa Allah ta'ala, wa saddu an sabilillah, suka hana abi tafarkin Allah, qad dallu dalalan ba'ida, wannan sun bata bata mai nisa, saboda sun hada bata da batarwa. Su ba su bi tafarkin Allah ba, kuma ba su bar wasu suka bi tafarkin Allah ba. Shi yasa Allah ta'ala ce sun bata bata mai nisa, wannan shine mafi kololuwan bata kenan. Ko dai zamana baka san ma shiriyan ba ne, kana yin wani abu daban na kafurci, kana ɗaukan cewa shine addini, sai kana kiran mutane kuma zuwa ga wannan abun, kuma shirka ne ko sabon Allah ne.
To duk mutumin da ya ɓata kuma yake ɓatarwa, ai ba wanda ya fi shi nisa daga shiriya, domin shi gani yake kaman tausayin kama yake ji, kai ma ka zo ka shiga wannan wajen. Idan akan jahilci yake wannan abu, kaman nasara jahilai ne suna tafiya akan ɓata, jahilci ne ya ɓadda su. Ko kuma ya zama son zuciya ne, ya san cewa ba gaskiya ba ne abun da yake a kansa, ga inda shiriyan take, amma kuma sai ya zo yana ɓadda mutane, kuma shi bai fi shiriyan ba kuma ya hana a bi shiriyan. Sai ya ce ku zo nan ga inda alherin yake, ku zo. Wannan shine sha'anin Yahudu kenan, domin sun bata ala ilmin, akan ilimi, shi yasa Ubangiji ta'ala ya fushi da su. To duk mutumin da yake bin son zuciyansa kuma yake kiran wasu su bi son zuciyansu, to ai babu wanda batarsa ta yi nisa. Kuma yanzu idan da ta yi nisa irinsa, da za ka nemi ka shiryar da shi kuma da tashi hankali ya same ka. Mutumin da yake kan bata amma bai ce mutane su zo su yi batan ba, wannan yana da sauƙi ka ce ga inda shiryan take, ƙila neman ta yake bai samu wanda zai ɗora shi akan ta ba ne, shikenan sai ya karɓa. Amma mutumin da yake kan ɓata kuma yake ganin akan daidai yake, har yake kiran wani ma ya zo ya yi wannan ɓatan ita ne addini, to wannan kafin ka iya shiryar da shi akwai tashin hankali. Shi yasa mutumin da bai dulmiya cikin shirka da bidiyoyi ba, wallahi ya karɓi wa'azinka yana da sauƙi. In ka ja aya zai yadda, ka ja hadisai manzo sama ka fassara zai yadda. Amma mutumin da ya dulmiya cikin shirka da bidi'a har yana kiran mutane a zo a yi wannan abun, yana cewa wannan abun shine addini, to wannan inda zaka ja masa duk ayoyin Alkur'ani bai zai yadda da kai ba. Haka nan ka ja masa hadisai bai zai yadda ba, sai dai yan kaɗan wanda Allah ya wa rahama. Yau da gobe nan ma ana yi da yau da gobe, shakka na shigansa, shakka na shigansa, haka har ya gane inda gaskiyan take. So da haka kaga kenan duk wanda za a yi wa wa'azi kala uku ne. Akwai khali'u zihin, akwai mutaraddid, akwai munkir. Kamar yadda malaman balaga suka kasa wanda kake magana da su kashi uku. Khali'u zihin dama ba komai a kwakwalwan, jahili ne kawai, shi shiryan yake nema, kana bashi kawai zai karɓa. Wannan ya fi sauƙi al'amari. Wallahi wani ko baka ja aya da hadisi ba, in kamar bayani shikenan zai gane inda shiryan take, ba sai ka rantse ba. To akwai kuma mutaraddid wanda yake kai kawo, shi ya kasa gane wanne ne daidai, wayancan ne daidai ko wayannan, yana tsakanin bidi'a da sunna, yana tsakanin shirka da tauhidi, to amma bai yanke hukunci ba. To wannan yana buƙatan wa'azi kuma ka ƙarfafa masa abin nan maganarka da hujjoji kafin ya karɓa. Ka kawo masa hujja, ka kawo masa nan, ka masa wannan kwata misalin, a haka har ya gane. Domin haka kawai ka masa bayani, a'a, ai sai ka cire masa shakkan da ke zuciyarsa, sannan ka tsora shi akan yaƙini. To akwai wannan duk masu sauƙi ne su, wannan hujja yake nema. Amma akwai munkir mai inkari da kaka ma zai ce kai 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 ba haka ba ne. To wannan kan fa yana buƙatan shiri, sai ka samo dalilai masu ƙarfi, sai kana da fasahar magana, kuma sai ka gano me dalilansa da ya dogara da su ya imani da wancan barnan, kuma sai ka gano ta ya za ka rusa masa wancan barnan, ya za ka yi ka rusa ta. Saboda haka idan ka gaya masa gaskiyan bai isa ba, har sai ka rusa barnan da yake a kanta tukunna. Me ne dalilinka? Shine kaza. To wannan ba hujja ba ne, wannan kaza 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 ne. In ka rusa masa dalilansa, to sai ka kawo masa dalilai kuma na shirya da na gaskiyan kafin ya iya karɓa. Kaga wannan yana da wahalan shiryarwa. Wani kuma wallahi ko ya gane bai zai yadda ba, ko ya gane son zuciya ne, sai ga ya kaskanta, musamman ya riga ya kira mutane zuwa ga batan, ya tara jama'a akan batan. To zai zo ya ce to jama'a duk abin da ne shekarun da ne ina muku wa'azin nan bata ne, ku bar wannan ku dawo kan shirya. Zai iya yi ne? Kaɗan ne in ma zai ni ma taɓa gani ba, ban taɓa gani ba mutum da ya tsufa a cikin bata yana kiran mutane zuwa ga bata, rana ɗaya zai tara jama'a ya ce to jama'a wala duk abin da na gaya muku nan bata ne, ku dawo kan shirya. Eh, za a iya samun wanda yana kan batan yau da gobe ya shiru, sai ya shiru, sai ta fama da shiryan da ya samu, amma ya da ya faɗa ya tara jama'ansa da ya tara, ai tsoro ma zai ji, ya sake tara su ya ce to duk bata ne wannan, sai dai da ɗaya ƙwaya ɗaya haka, wannan wani ya muka ga ka canja ne, kai wallahi ni fa na gane wannan abu ina, wannan ba daidai ba ne, bata ne, ga inda shiryan take. Wannan ma ya tambaye ce kaza, wani sai ya yadda, wani kuma bai zai yadda ba, haka za a tafi. To shi yasa duk wanda yake kiran mutane akan bata to yafi kowa bata. Shi yasa Ubangiji ta ce waɗanda suka bata suke batar da al'umma, wayannan sun bata bata mai nisa, yana da wuya ka iya dawo da su, sai dai wanda Allah ta'ala yi wa rahama. To sai Ubangiji ta'ala kuma ya ce innal ladhina kafaru, tabbas waɗanda suka kafurta, wa zalamu, suka zalunci kawunansu, wato suka kafurta kuma suke saba wa Ubangiji subhanahu wataala, kuma suka zauna akan kafurcin ko akan batan, Allah subhanahu wataala ce lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai zai gafarta musu ba, wala liyahdiyahum tariqa, Kuma ba zai shiryar da su hanyar aljanna ba. Wato wa'annan ana maganan wanda suka mutu akan kafurci. Innal ladzina kafaru, tabba wanda suka kafurta, wa zalamu, suka dawwama akan kafurcin har suka mutu suna kafurcin, to wa'annan lam yakun Allahu liyaghfira lahum, Allah bai zai gafarta musu ba. Kuma wala liyahdiyahum tariqa, ba zai shiryar da su hanyar aljanna ba. Ai duk wanda ya mutu akan kafurci shikenan dan wuta ne, kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama. Allah baya gafarta mutum yayi shirka. Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lizalimin min ansar. Duk wanda ya Allah shirka, Allah ya haramta masa aljanna, makomarsa wutar jahannama ne. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, Allah ba gafara idan an masa shirka, sai dai abin da bai kai shirka ba. To duk wanda ya mutu yana kafirci kuma bai tuba ba, to Allah ta'ala bai zai gafarta masa ba, kuma bai zai shiryar da shi hanyar aljanna ba, ko ganin ta bai zai yi ba, sai dai tafiya wutar jahannama. To kaga wannan ya nuna babu abun da ya fi haɗari kaman ka mutu akan shirka. Duk yanda aka yi kuma ba wani wali da zai iya maka addu'a a gafarta maka, ko duk duniyan nan za a haɗu Allah bai zai gafarta maka ba. Shikenan ka tafi kai ka an yi asaran ka kawai. Wannan ko shine zai nuna maka muhimmancin mutuwa da imani. In dai ka mutu da imani to abun mai sauƙi ne, ko da kana da munanan ayyuka ko ka shiga wutan dai ƙarshen ta zaka je ka shiga aljanna. Ba ma fatan mu ratse wutar jahannama, Allah ya kiyaye mu da kiyayewansa. Amma dai gara irin wannan akan wanda zai je ya dawwama a wutar jahannama har abadan abada, ba ranar da zai fita. Manzon Allah sai suma ya ce man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min imanin dakhala aljanna. Duk wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan zarra na imani zai shiga aljanna. Kenan in ba imanin kwata-kwata kuwa ba za ka shiga aljanna, amma komin kankantansa a je a dawo dai za ka shiga aljanna. Kaga wannan ni'ima ce ta me, ta abun nan ta musulunci. To sai Allah ta'ala ce illa tariqa jahannama, ba za a nuna masa wata hanya ba ta tafiya aljanna, sai dai a nuna masa hanyar tafiya wutar jahannama kawai. Khalidina fiha abadan, kuma zai dawwama a ciki har abadan abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, wannan mai sauƙi ne a wajen Allah. Wannan abu bai zai yi wa Allah girma ba, zai jefa shi a wutar jahannama kuma ya je ya dawwama a cikinta. Saboda haka dukkan wanda ya mutu akan kafurci ya sani cewa makomarsa wutar jahannama ne, kuma zai dawwama a cikin wutar jahannama din, saboda Allah ta'ala bai zai gafarta masa ba, kuma saboda babu mai shiga aljanna sai musulmi. La yadkhulul jannata illa nafsun muslima, mutum musulmi kawai shine mai shiga aljanna. Duk wanda ya mutu akan kafirci bai zai shiga aljanna ba. To amma idan mutum ya tuba a nan, to Ubangiji ta'ala sai karɓi tubansa ko da shirka yake. Wa qul lil ladzina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Kaga ya kafirai in dai suka daina kafircin su da shirkan su a nan suka tuba, to za a gafarta musu duk abin da suka yi a baya. Shikenan ya wuce kawai. Al-islamu yahdimu ma kana qablahu, musulunci yana rusa duk abin da aka yi kafin sa. Saboda haka sai ya zamana ya samu wato ainihin rahama ta Ubangiji subhanahu wataala, ya ci gaba da addininsa. In ya mutu akan imaninsa kuma zai shiga aljanna. Amma in ko mutu ya sakaci har ya mutu akan kafurci, ko da yana sallah in yana shirka, ko yana azumi in yana shirka ya mutu, to kuma babu shi ba shiga aljanna, sun yi hannu riga da aljanna. Allah ya sauke. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa wanda suka kafurta, wa saddu an sabilillah, suka hana mutane. Okay, ba shi ba ne. Innal ladzina kafaru, haƙiƙa wanda suka kafurta, wa zalamu, suka dawwama akan kafurcin su, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah ta'ala bai zai gafarta musu ba in dai sun mutu akan ainihin kafurcin su, wala liyahdiyahum tariqa, kuma bai zai shiryar da su tafarkin aljanna ba, ba za a nuna musu hanyar aljanna su je su shiga ba, illa tariqa jahannama, sai dai a nuna musu hanyar wutar jahannama, khalidina fiha abada, kuma za su dawama a ciki har abada. Wannan shine tafsirin wannan ayan. Amma wani shehi dan bid'a ya ce innal ladhina kafaru, wanda suka kafurta suka yi zalunci, lam yakunillahu liyaghfira lahum, Allah bai zai gafarta musu ba, wala li hadiyahum tariqa, bai zai shiryar da su tariqa ba. Wato an daɗe ana rena mutane hankali malam. Eh, wai ba zai shirya da, saboda haka in kai baka dariqa kawai kai ba shiryayye, kafuri ne kai kenan. Eh, Allah ma bai zai shiryar da kai dariqa ba. Duk wanda ya kafurta Allah bai zai shiryar da shi dariqa ba. Shikenan ba. Kuma dariƙan nan ba ta wuce shekara 200 da wani abu da aka kirkiro ta ba. An faɗi shehin da ya kirkiro ta shekara 200 da wani abu da rasuwarsa. Qur'ani kuma fa shekara 1400 da wani abu. To yaushe kuma za a yi maganan ɗariƙa a nan? Sannan Abubakar da Umar da Usmanu da Aliyu wace ɗariƙan suka yi to?
Su ɗin ma kafurai ne kenan, ko duk sauran sabbai kafurai ne da sauran bayin Allah na gari? To kaga akwai son zuciya a cikin nan. Duk inda aka samu ma wani sabil sai a ce ɗariƙa ake nufi, ɗariƙa ake nufi. Kuma har mutum ma ya rufe idon sai fassara wa Allah istaqamu ala ɗariƙati la asqainahum ma'an qadar, wai da za su daidaita akan ɗariƙa da za mu shayar da su ruwa mai yawa. Ɗariƙa yaushe aka haifi ɗariƙan? Musulunci ya zo da shekara 1200 da wani abu kafin aka haifi ɗariƙan ma tukunna. Aka haife ta, wanda ya ƙirƙire ta ya ƙirƙire ta. So kaga kenan duk wanda suka yi musulunci kafin zuwan ta su ba addini suka yi ba kenan. Tunda su da kansu sun ce an ƙirƙire ta ne a lokaci kaza, lokacin wani shehi. So kaga mutum ya je yana fassara Alƙur'ani da son zuciyarsa, yana yi wa Allah ƙarya, yana yi wa Allah ƙarya. Nan ana nufin hanyar aljanna, wanda ya kafurta Allah bai zai shiyar da shi hanyar aljanna. Wancan kuma wa Allah istaqamu ala tariqati, da su daidaita akan tafarkin musulunci, akan addinin musulunci, da mun shayar da su ruwa mai yawa. Sai kuma aka zo aka je kan dariƙa. Yaushe aka samu kalman? Saboda haka duk wanda yake fassara Qur'ani da son zuciyarsa yana yi wa Allah ta'ala ƙarya. Wa yawmal qiyamati tara allazina kadhabu ala Allahi wujuhum muswadda alaysa fi jahannama mathwa lil mutakabbirin. Duk wanda yake wa Allah ƙarya zai tashi ranar kiyama fiskansa baka, kuma wutar jahannama ita ce makomansa, domin akwai girman kai. To wannan fa shekaru fa ana fassara mutane irin wayannan ayoyin da wannan, kuma ana sauraron. Kaga wannan akwai wautar da hankali a cikin malam. An ɗauke ka baka san me kake ba, baka san me kake ba, baka san me kake ba. Kuma a zo a yi ta maka bayanai ne kawai, kuma sai su zo su kama kwakwalwanka. Sai ya kamata mutane su zama ala basiratin. Wallahi in ba Ahlus sunna ba, ba wanda zai iya koya maka tacaccen addini irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai iya koya maka. Dan bidiya bai isa ba, don shi ƙoƙarin tara jama'a yake su masa hidima, su zo su masa hidima ne yake so. A ɗauke shi wali ne, a zo ana masa hidima, ana kawo masa taimako, shi ne bukatansa. Amma Ahlus sunna ya maka wa'azi, shi ba sai ka zo wurinsa ba, da Allah ka je kai ta ibadanka, ka gyara imaninka da addininka, baya gayyatan ka ma. Ka ɗauki wa'azin, kuma ba sai ya san waye da waye ya karɓi wa'azin sai aiki da shi ba. Amma bidiya sai ka zo ka karɓa an baka, ibadan da za ka yi ma sai an baka. Waye ne shehinka a wannan ibadan da kake yi? So duk abubuwa ne aka kirkiro su ma anzalallahu biha min sultan, ba su da hujja wajen Allah ta'ala. To abun bakin cikin kuma a zo ana fassara Alqur'ani da son zuciya, ƙiri-ƙiri kowa ya sani wannan ba haka ba ne, a dinga murɗa ayoyin Alqur'ani ana fassara su. Wannan shine sha'anin yan bidiya. Shi yasa ilimi ba wajen kowa ake ɗaukan sa ba. Ibn Sirin ya ce inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuzuna dinakum. Wannan ilimin addini ne, ku duba wa ya kamata ku karɓi addinin ku a wurin sa. Wanda yake son ya ɓadda mutane ne, ko wanda yake so ya samu wani abun duniya ta hanyar karantar da addini, ko ya samu alfurma, ko a kai shi matsayin da bai kai ba, a kai shi matsayin da Allah bai kai shi ba, yana da wata maslaha ta duniya, wannan zai iya ɓadda kai. Amma don Allah yake karantar da kai don ka gyara imaninka, to wannan shine wanda za ka karɓi addininka a wurinsa. Imam Malik ya ce inna hadha al-ilma huwa damuka wa lahmuka wa anhu tus'alu yawm al-qiyamati fanzur amman ta'khuzuhu. Wannan ilimin shine jininka da tsokanka, kuma za a tambaye ka dangane da shi ranar alkiyama. Kai nazari, ka duba tsaftukun ka ga wajen waye kamata ka karɓi ilimin, ba wurin kowa da kowa ba. Wallahi wani ɓadda kai zai. Manzo Allah ce a ƙarshen duniya za a yi du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum ilaiha qadhafuhu fiha. Masu kiran mutane akan gabar wutar jahannama, kana amsa za su tura ka wutar jahannama. Suna nan kuma sun bayyana, sun bayyana. To sai mu mai da hankali mu ga wajen wa za mu karɓi ilimin mu, kar mu je mu bata. To amma canja ayoyin Alqur'ani ai ta fassara su da son zuciya, wannan duk mai haka yana ƙarya wa Allah subhanahu wataala. Idan ka rudu da shi kuma zai ɓadda kai ya kai ka ya baro ka. Sai Allah ta'ala ce ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله عليما حكيما.
Ubangiji ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akumur rasulu bil haqq, tabbas manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da gaskiya min rabbikum, daga wajen Ubangijinku. Ya zo muku a matsayin annabi kuma ya zo muku da addini na gaskiya. Fa aminu, ku yi imani, khairan lakum, shine zai zama alkhairi a gare ku. Ku yi imani da manzon sama, ku yi aiki da abun da ya zo da shi na shirya, wannan shi fi muku alkhairi. In ko ba haka ba, to za ku fada cikin sharri. Wa in takfuru, idan kuka kafurta, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, tabbas abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin ƙasai duka mallakan Ubangiji ne subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ne yake mallake da su. To tunda ku Allah ne yake mallake da dukkan halittan sammai da ƙasai, a sai in baka bauta masa ma bai zai cutu ba, ba abin da zai dame shi. Wa kana Allahu aliman hakima, Allah mai ilimi ne cikin, wato ya san halayen bayinsa, sannan mai hikima ne cikin abin da yake shirya musu. Wato a nan Ubangiji ta'ala yana gaya mana in kai imani zaka amfani kanka ne, in ko ka kafurcewa Allah, ka kafurcewa abin da manzo Allah sama ya zo da shi, to fa ka sani ba za ka cutar da Allah ba. Shi Ubangiji ta'ala dukkanin halittar nan bayinsa ne, shi yake mallake da su, yake sarrafa su yanda ya ga dama. Mai kafurcin ma Allah ta'ala ga dama bai izai ba, sai tunkura shi ko yana so ko ba su, amma sai ya ƙyale ka tunda kai ka zaba wa kanka. Saboda haka kamar yadda Allah ta'ala ke cewa in takfuru antum wa man fil ardi jami'an, idan da za ku yi kafurci da ku da wanda suke wato bayan ƙasa gaba ɗaya, fa inna Allaha laghaniyun hamid, Allah ta'ala mawadaci ne kuma abun yabo ne, wato baya buƙatan ibadanku, ibadanka ba zai ƙara wa Allah komai a mulkinsa ba, kuma rashin ibadanka ba zai rage Allah subhanahu wa ta'ala da komai ba. Wato sarkin duniya, sarakunan duniya ko shugabanni na duniya su ne wanda in sun samu wasu suka musu tawaye, to sai ya rage musu ƙarfin mulki. Idan kowa yana musu da'a sai ya ƙara musu ƙarfin mulki. To Allah ba haka ba ne, baka isa ka rage masa ƙarfin mulkinsa ba don kana da don ka masa tawaye, ba za ka ƙara masa mulkin ka ba don kana masa ibada. To kafin ka zo duniyan bai da mulkin ne, mulkinsa cikakke ne. A cikin abun nan sai Ubangiji ta ce ya ahlal kitabi.
يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ta ce ya ahlal kitabi, ya ku ahlal kitabi, ku su ne Yahudu da Nasara, la taghalu fi dinikum, kar ku wuce gona da iri a cikin addininku, kar ku yi guluwi, ku je ku ce Annabi Isa ɗan Allah ne ko Allah ne ko Maryam Allah ce, kada ku yi haka. Wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kar ku danganta wata magana, kar ku kirkiro wata magana ku danganta wa Ubangiji ta'ala ita, sai dai ku faɗi gaskiya kawai. Abinda Allah ya faɗa shi za ku faɗa, amma kar ku ƙirƙiri ƙarya ku ce Allah ya ce kuma bai ce ba. Innamal masihu Isa ibn Maryam, shi Almasihu Annabi Isa, Isa ibn Maryam, Annabi Isa ɗan Maryam, rasulullahi manzon Allah ne, wa kalimatuhu kuma kalmarsa ne alqaha da ya jefa ta, kalmarsa ta kun, ya jefa ta ila Maryama zuwa ga Maryam, da ya ce Annabi Isa kun kasance, Annabi Isa, sai Annabi Isa ya kasance. Sannan wa ruhun minhu, kuma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. Saboda haka Allah ya halicci ransa bayan ya ce kasance sai ya kasance. Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, da dukkan manzannin Allah, kar ku imani da wasu ku kafurce wasu. Wala taqulu thalatha, kada ku ce allolin nan guda uku ne, Allah Allah, Maryam Allah, Isa Allah, kada ku faɗi haka, wannan kafurci ne. Intahu, ku hannu daga faɗan hakan ɗin, khairan lakum, Shi zai kasance alkhairi a gare ku, domin kafirci ne faɗan hakan. Innamallahu ilahun wahidun, tabbas Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne abun bauta. Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa, shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Tsarki ya tabbatar masa daga dukkan wani abun da za a siffanta shi na kishiya ko wani na ƙasa. Allah kamili ne. Subhanahu, tsarki ya tabbatar masa an yakuna lahu walad, ya zama yana da ɗa. Allah bai da ɗa. Lam yalid wa lam yulad, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, ai duk halittan samai da ƙasai gaba ɗaya nasa ne. Su ma sauran mutane bayinsa ne gaba ɗaya, halittansa ne, shi yake sarrafa su yadda yake so. To me zai buƙaci ɗa? Ba maganan ɗa. Wa kafa billahi wakila, Allah ya isa ya zama mai tsaron bayinsa, mai kiyaye su, dukkaninsu bayinsa ne. A nan Ubangiji ta'ala yana kiran alul kitabi, ya ce kar su yi guluwi a addininsu. Mun sani sun yi guluwi, sun wuce gona da iri. Yahudu suka ce Uzairu dan Allah ne, Nasara suka ce Annabi Isa dan Allah ne. Kaga wannan guluwi ne. Sannan a ƙarshe Yahudu abin nan Nasara suka ce Annabi Isa Allah ne ma, ko wanda suka ce Allah ne, mamansa ma Maryam Allah ce. Sannan ana tafiya ana tafiya suka zo suka riƙi malamansu da waliyansu a matsayin alloli, su ɗin ma suka ce alloli ne. Kaga wannan wuce gona da iri ne a addini, barin tauhidi ne. A cikin suratul Tauba Ubangiji ta ce ittakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillah wal masih ibn Maryam wama umiru illa liya'budu ilahan wahida la ilaha illa hu subhanahu amma yushrikun. Allah ta'ala ya ce sun riƙi wato malamansu da waliyansu, su ne masu ibadansu kenan, a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba. Sai abin da suka ce musu, su za su halatta musu haram su yadda, su haramta musu halal su yadda cewa halal ne. Saboda haka sun zama su ne allolinsu. Sun riƙi Annabi Isa a matsayin Allah abun bauta. Kuma Allah ta'ala ya ce ba umarce su face su bauta Allah ta'ala shi kadai, babu an bauta da gaskiya sai Allah, kuma a tsarkiya tabbatar ma Ubangiji daga shirkan da suke masa. To kaga ana tafiya tafiya tun annabawan suna ce musu alloli har suka dawo kuma malaminsu da waliyansu ma alloli ne. To wannan shine guluwi a cikin addinin musulunci. Ka ɗauki haƙƙin Allah ka ba wani, ko ka je ka zagi Allah. Idan ka ce Annabi Isa abun bauta ne, ka ce Maryam Allah ce, Uzairu Allah ne, ko ka kira wani daban ko wani shehin ka ce Allah ne, ka zagi Allah subhanahu wataala. Haka ne idan ka ce Allah yana da ɗa, nan ma ka zage shi. To shi yasa ba a yadda ka yi kamanceceniya da Yahudu ba, ba a yadda ka yi kamanceceniya da Nasara ba, domin za ka dulmiya cikin bidiyoyi. Duk irin wayannan abubuwan da Yahudu da Nasara suka yi akwai su a cikin musulmi masu yin irin su, wanda suka riƙi wasu su ne abun bautan su gaba ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala yake ba mu wannan kisan, yake gaya mana, yake kashedi cewa kar a je a wuce gona da iri. Wala tazuq ila millatin nasara aw ma ila da'awa hululin sara. Kar ka karkata addinin ka ya zama irin addinin Nasara, ka je ka wuce gona da iri. Ka ɗauki annabawan Allah a matsayin alloli ba manzannin Allah ba. Ka riƙe wasu mutane malaminka ko shehunenka ko waliyanka a matsayin abubuwan bauta ba Allah ba, kamar yadda Yahudu da Nasara suka yi. Allah ta'ala ya ce kada ka yi haka. Ka tsaya akan tauhidi, ka tsaya akan bin Allah shi kadai, shine ake bautawa. Sannan kada ka yi aƙida irin ta hululi, irin ta Nasara, wanda yanzu akwai ta a cikin musulmi. Da hululi suka ƙara ma da ittihadi su. Su Nasara suka ce akwai hululi, shine Allah yana iya sauka a jikin mutum sai ya zama Allah. Yanzu ba Allah ba ne mutum, an jima kadan kuma sai a ce to ya zama Allah, can an jima kuma Allah ya fita daga jikinsa, yanzu ba Allah ba ne. Wannan aƙida ce ta kafurci, shine hululi. To sai yan bidiya suka zo suka ɗauki wannan suka yadda da shi, har suka yi rubutu a kansa, irin su Ibnu Arabi, Fususul Hikam, Al-Futuhatul Makkiya. Yan bidiyan mu suka zo suka kwasa, sai suka yadda mutum yana iya zama Allah. Akwai wuridin da za a baka a shigar da kai ɗaki, in kai shikenan, wai kai tarbiya sunansa, tarbiya, shikenan sai kai halara, shikenan sai ka zama Allah. To sai suka zo suka ƙara kuma komi ma ya zama Allah. Akwai matsayin da zaka kai kowane abu ma kana ganin sa Allah ne, ba kai ba kawai, hatta kafurai ma kawai Allah alloli ne. Akuya ta zama Allah, saniya, abun nan kare da alhanzir duk su zama Allah. Kamar da Ibn Arabi yake cewa wa mal khalbu wal khinziru illa ilahuna wa mallahu illa rahibun fil kana'is. Yace da kare da alhanzir duk Allah ne su ma. Wanda yake rawa a coci yake ihu yana rawa, shi ma Allah ne.
Kowa ya zama Allah. Yana nan a rubuce ana karantawa kuma sun yi imani da shi. Sai dai kawai ba lalle a fito a fili a faɗa ba saboda abun akwai tashin hankali a cikinsa. Amma inda za ka shiga ciki, ka shiga ciki, sai an gaya maka wannan. Za a ce matsayin ka ya kai, kai ma za ka rungumi wannan aƙidan, baka kai ba ne tukunna. Akwai lokacin da za ka kai kuma ka yadda da hakan ɗin. To shi yasa duk aƙidan da kaga ana ɓoye-ɓoye, wallahi ba gaskiya a cikinta. Ibn Umar bin Abdul Aziz ya ce idza ra'aita qauman yatanajawna fi amri dinihim duna al'ammati fa'lam annahum ala ta'sisi dalala. Idan kaga mutane suna dan ɓoye ɓoye, suna dan tattauna al'amarin addinin su, ba sa son sauran jama'a su ji, ya ce wallahi suna assasa bata ne, akan bata suke. Ah, to yanzu Ahlus sunna ko ta aqidan su da suke boyewa ne? Qur'ani ne da hadisi tallatawa ma ake yi. Amma wallahi dan bidiya in ya zurfi bai isa ya bayyana aqidansa a wani wuri ba, sai dai a wurin yan bidiya yan uwansa. A wurin yan bidiya yan uwansa su za su ce na'am na'am, sai su yadda. Wanda ya wawushewa hankali ya ɗauke su wawaye. Amma mai hankali, musulmi mai hankali ya zo ya bayyana irin wannan abu, ba zai kwashe lafiya ba, ba zai kwashe lafiya ba. To wannan duka daga Yahudu da Nasara aka samo irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce la tutruni kama ataratin nasara almasih ibn Maryam fa innama ana abdun faqulu Abdullahi wa rasuluhu. Kada ku wuce gona da iri wajen yabona kamar yadda Nasara suka wuce gona da iri wajen yabon Annabi Isa, suka ce masa dan Allah ko Allah. Ya ce ku sani ni bawan Allah ne, ku ce min kawai Abdullahi wa rasuluhu, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, za ku yabe ni. Saboda kar ka je ka fada wancan. Duk wanda ya ɗauki manzo a matsayin Allah ya kafurta, ko ya ce dan Allah ne ya kafurta, ko ka ɗauki Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah, ka kafurta. Hadisi a cikin Musnad na Imam Ahmad, manzo sama ya ce ya ayyuhan nasu alaikum bi qawlikum wala yastahwiyannakum ash-shaytanu ana Muhammad ibn Abdullah Abdullahi wa rasuluhu wallahi ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allahu azza wa jalla. Yace ya ko mutane, ku faɗi magana wacce aka sani, ni bawan Allah ne, manzon Allah ne, ni ne Muhammadu dan Abdullahi. Ku ce bawan Allah, manzon Allah, wallahi ba na son ku kai ni sama da matsayina, matsayin da Allah ta'ala bani. Don in ka ce masa dan Allah ko Allah, to ka kai shi sama da matsayin da Allah ya bashi. Kuma manzo sama bai zai yadda da kai ba, zai taba yadda da haka ba. Kuma kirin ƙarya ne a danganta Ubangiji ta'ala a ce wai yana da abokin tarayya ko kuma yana da ɗa. Allah ta'ala bai zai yadda da wannan ba. Shi yasa ya ce wala taqulu ala Allahi illa al-haqq, kar ku faɗi komi dangane da Ubangiji ta'ala sai gaskiya. Kar ku ce yana da ɗa. Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, Allah ba yi da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Shi kaɗai ne, bai haifa ba, ba haife shi ba, kuma wato babu wani kini, wani mutum, wani abu irinsa. A ce ga wani kishiyan Allah shi ma a bauta masa kamar yadda ake bauta Allah, ba da kishiya. Saboda haka Ubangiji ta'ala bai haifa ba, ba haife shi ba, bai da baba, bai da ɗa. Walaysa bi mauludin walaysa bi walidin walaysa lahu shibhum ta'ala al-mumaddahu. Bai haifa ba, ba haife shi ba, bai da mai kama da shi jalla jalalu. So sannan kuma bai da mata. Akwai masu cewa yana da mata. Wai Maryam wai matar Allah ne, Annabi Isa ɗan Allah ne. Kaga allolin uku kenan. Wannan kafurci ne, kafurci ne. Ubangiji ta ce san ba haka ba ne. A cikin Suratul An'am Allah ta ce badi'us samawati wal ardi anna yakunu lahu waladun wa lam takul lahu sahiba. Allah shi kirkiri sammai da kasai dai, ta za a ce yana da ɗa? Bai da mata kuma a ce yana da ɗa. Bai da mata, bai da ɗa. Wa khalaqa kulla shay'in wa huwa bi kulli shay'in alim. Shi halicci komai, yana sane da kowane irin abu. A ce Allah ta'ala yana da ɗa, wannan babban alama zagin Allah ne, zagin Allah ne. Shi yasa Ubangiji ta'ala cikin Suratu Maryam ya ce takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqu al-ardu, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada wama yanbaghi lir-rahmani an yakuna lahu walad an yattakhidha walada in kullu man fi samawati wal ardi illa ati ar-rahmani abda. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce sama ta kusa ta kikkece, ta tsage, ta rushe saboda an ce Allah yana da ɗa. Kaga babban al'amari ne, abun har girgiza sama yake yi idan an ce Allah yana da ɗa. Ƙasa ta kusa ta tsatsage, ta burma da mutane saboda an ce Allah ta'ala yana da ɗa. An da aulin rahmani walada. Saboda haka bai kamata ba. Ai ɗa buƙata ne ko?
In baka da shi sai ka zama abun tausayi, saboda kana buƙatan ya taimake ka. Allah ba buƙatan komai wurin kowa, dukkanin al'umman nan bayinsa ne, gaba ɗaya kowa bawansa ne. To me zai buƙata wajenka? Ba abin da zai buƙata wurinka. Saboda haka kowa bawan Allah ne. Allah ta'ala bai da ɗa, amma nasara suka ce ai Allah subhanahu wa ta'ala yana da ɗa. To shine Allah ta'ala yake rusa wannan aƙida. Kuma sai ya ce innamal masihu Isa ibn Maryama rasulullah. Almasihu ɗan Maryam manzon Allah ne. An ambace shi Almasihu bi ma'ana ismil fa'il ne, Almasihu wato mai shafa, saboda mai li'annahu yamsahu almarida fa yabra'u bi iznillah, yana shafan mara lafiya sai ya warke da izinin Allah. Shi yasa aka sa masa Almasihu, laƙabinsa ne, mai shafan mara lafiya ko makaho ko kuturu sai ya warke. Amma dujjal shi ma ana ce masa Almasihu, to sai dai shi kuma ma'anansa ismul maf'ul ne, almamsuhu, almamsuhu al-aini al-yumna, wanda aka shafe masa idonsa na dama, shi kuma ake nufi. To da haka muna da Almasihu guda biyu, akwai masihu alkhairi, akwai masihu sharri. Akwai Almasihu na alkhairi wanda ya shafe ka zaka warke, shine Annabi Isa. Akwai Almasihu sharri kuma, wato masihi na sharri, wanda shi kuma an shafe masa idonsa na dama kuma ɓadda mutane yake, shine dujjal wanda zai bayyana a ƙarshen zamani. Sai Allah ta'ala ya ce shi Allah ya halicce shi da kalmarsa ne, shi rasulullahi ne, manzon Allah ne Annabi Isa. Sannan wa kalimatuhu, kalmarsa ne ta kun, wato ya halicce shi da kalmansa ne ta kun alqaha da ya jefa ta ila Maryam, zuwa ga Maryam. Da ya ce Annabi Isa kun, kun kasance a cikin Maryam, a mahaifan Maryam kawai sai ya kasance ba tare da namiji ya sadu da ita ba. Sannan wa ruhun minhu, kuma rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. An ce masa kalmar Allah kuma ruhin Allah don a daraja shi ne. Amma kowa ai da kalman kun aka halitte shi, inna ma amru iza arada shay'an an yaqula lahu kun, kasance sai ka kasance. Kuma kai ma rai ne, ranka rai ne daga cikin rayukan da Allah ya halitta. Amma idan aka ce Baitullahi, ɗakin Allah, kaga masallaci kenan, kaga an karrama ɗakin ne. Yana da bambanci da ɗakin ka wanda kake kwana. Aka ce naqatullahi, hadhihi naqatullah, wannan taguwar Allah ne. Duk sauran taguwoyin ma halittan Allah ne, amma don a daraja ta, a girmama ta, aka ce taguwar Annabi Salihu taguwar Allah ne. To haka shi ma Annabi Isa kalmar Allah ne, ruhi ne na Allah, ai kowa ma haka ne. Amma saboda a karrama shi, a daraja shi, sai aka ce masa kalmar Allah. Allah ya halicce shi da kalman kun, sannan kuma ya halicci ransa ya sa masa a jikinsa. To kaga me yasa aka faɗi hakan kuma? Saboda shi namiji bai sadu da mahaifiyarsa ba aka yi cikinsa. Ubangiji ta ce innama masalu Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam. Misalin Annabi Isa wajen Allah ta'ala kamar misalin Annabi Adam ne. Ya halicce shi da turbaya, sannan sai ya ce masa kasance, sai ya kasance. Kasance kawai, kun. Haka Annabi Adam aka yi, turbaya aka haɗa ƙasa aka kwaba, sai aka ce kasance Adamu, sai ya zama Adamu. To haka Annabi Isa ma kasance kawai sai ya kasance a cikin cikin mahaifiyarsa. Saboda haka wannan daraja ne ga Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Mena Annabi Isa ba Allah ba ne kuma ba dan Allah ba ne. Sai ya ce fa'aminu billahi wa rasulihi wa la taqulu thalatha. Ku imani da Allah da manzanninsa, kar ku ce uku ne, kar ku ce Allah Allah, Isa Allah, Maryam ma Allah. Idan kun yi haka to kun kafurta. Ubangiji ta'ala a cikin Suratul Ma'ida ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Wanda suka ce Allah shine na uku a alloli sun kafurta. Allah Allah, Annabi Isa Allah, Maryam Allah, kaga allolin guda uku, Allah na ukun su. To duk wanda ya faɗi haka ya kafurta, kuma in ya shiga wutar jahannama bai zai fita ba. Shi yasa Ubangiji ta ce in tahu, ku hannu daga faɗan hakan din, wannan shi fi muku alkhairi domin kafurci ne. Ku bari yin tathlithi, shine ukunta Allah. Allah ɗaya ne ba guda uku ba ne. Innamallahu ilahun wahid. Ubangiji ta'ala shi kaɗai ne, babu wani Allah in ba shi ba. Sarki ya tabbatar masa kuma bayi da ɗa. Allah ta'ala bai riƙi ɗa ba, kuma ka ce Allah yana da ɗa, wannan babban al'amari ne, ba ƙaramin sabo ba ne, zagi ne, zagin Allah ne subhanahu ta'ala. Don ka ce yana da tawaya bai kammala ba har sai ya samu ɗa, har sai ya samu ɗa zai zama kamili. Sannan Allah ta'ala ya isa ya zama mai kare bayinsa, dukkanin halittar nan nasa ne, kuma shine mai kare su, mai kula da su. Sai Ubangiji ta'ala ce lan yastankifa Almasihu.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Ubangiji ta ce lan yastankifa Almasihu, Annabi Isa bai yi kyaman an ya kuna abdan lillah, ya zama bawan Allah ba, bai yi kyaman haka ba, ya so ma haka ne. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'iku makusantan Allah su ma ba su yi kyaman su zama wato bayin Allah ba. Wa man yastankif an ibadatihi, duk wanda ya yi kyaman bautan Ubangiji ta'ala, ya ji shi ba son bautan Allah ko ba son a ce masa bawan Allah, wa yastakbir, yayi girman kai bai yi wa Allah da'a ba, fa sayahshuruhum ilaihi jami'a, Allah ta'ala ce zai tada su ranar alkiyama zuwa gare shi gaba ɗayan su, kuma ya musu hisabi, ya musu mummunan sakamako ranar alkiyama, saboda ba su bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai ba. To wannan raddi ne ga nasara da suke cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah. Shi ka Annabi Isa ya ce baya son ya zama bawan Allah ne? Ai bai kyaman haka ba. Raddi ne ga mushrikan Larabawa da suke cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne suke bauta musu. Shin mala'ikun sun ce su ba sa son su zama bayin Allah ne? Da Annabi Isa da mala'iku duk sun yadda su zama bayin Allah, kuma alfahari ma suke da hakan ne. Kuma lokacin da Maryam ta zo da Annabi Isa alaihi salatu wassalam, bayan ta haife shi, ta zo da shi gaban Yahudu, ta ji tsoron ta zo da shi don za a ce ta yi cikin shege, tunda ba a saba ba a al'ada. Sai Allah ta'ala ya ce to idan kika shiga wajen mutane ki ce kin yi bakance magana, kada ki ce wa kowa komai, ko kala kar ki ce. Sai ta zo wa mutanensa tana ɗauke da shi, suna ganin ta suka ce kai, wannan kin zo da ƙirƙiren ƙarya, wannan kin yi ƙarya, kin yi cikin shege, wato ta yi zina, Annabi Isa ɗan zina ne. Suka ce ya ƴar uwan Harun, tana da wani ɗan uwa wanda suka haɗa baba, mutumin kirki. To sai suka danganta ta da shi, ya ke ƴar uwan Harun, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya, babanki mutumin kirki, ba a san shi da lalata ba, mahaifiyarki ba karuwa ba ce, ba a san ta da zina ba, ta yaya za ki zo ki zo mana da ɗa, ki zo da yaro ba tare da miji ba? To wannan kam ba don mu'jiza ce Allah ya bayyanar ba, da kila akwai kashin gaskiya a ciki. To amma sai Allah ya bayyanar da mu'jizansa wanda zai wanke Maryam, ya kamata su yi imani su yadda, amma ba su yi ba. Shikenan Maryam sai ta nuna shi, ta ce ku tambaye shi, jinjirin dai a tambaye shi, fa asharat ilai. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, suka ce ya za mu yi magana da wanda yake cikin tsumman goyo yana yaro, ta ya zai magana? Yaro na magana ne? Al'adance jinjiri ba magana, kuma fa da dumi duminsa jinjirin. Shikenan jinjiri sai kawo magana. Qala inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyyan وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا السلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا ذلك عيسى ابن مريم. Shikenan ya ce to ni bawan Allah ne, bari muku bayani. Jinjiri yana magana, ni bawan Allah ne, kuma Allah ta'ala ya bani littafi Injila, kuma ya sanya ni na zama annabi tun yana jinjiri. Kuma ya ce ni mai albarka ne a duk inda nake, Allah ya umarce ni na yi sallah, na ba da zakka, kuma ya ce kuma ni mai yi wa iyayena, mai yi wa mahaifiyata biyayya ne, ina mai yi wa mahaifiyata biyayya. Saboda haka ni ba shaƙiyi ba ne, ba mara arziki ba ne, ni ba matsiyaci ba ne. Sai ce aminci Allah ya tabbata a gare ni ran da aka haife ni da ran da zan mutu da kuma ran da za a tashe ni. To yanzu wannan bai isa ka yi imani Annabi Isa bawan Allah ba ne? Ya ce inni Abdullahi, ni bawan Allah ne, Allah ya sanya na zama annabi, ai magana ta kare. To amma duk da aka Yahudu da yake sharri ne suka ce wallahi ba su yadda ba, dan zina ne, suka ce dan zina ne. To nasaran da aka aiko musu Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda ya kamata su yi murna da shi su karɓe shi, sai kuwa tafiya na tafiya sai suka yadda cewa ai dan Allah, sai suka ce dan Allah ne. Su Yahudu suna cewa dan zina ne, har suka nemi su kashe shi, ba su samu dama ba. Nasara kuma suka ce dan Allah ne, wasu ma suka ce Allah ne gaba ɗaya, saboda jahilci irin nasu. Alhalin shi bawan Allah ne. Shi sa wannan maganan sai an yi hukunci a gaban Allah tsakaninsa da su, don Allah zai tambaye shi ce kai ne kace su riƙe ka abun bauta da kai da mahaifiyarka? Sai ce wallahi ba shi ya faɗa ba, shi abun da ya faɗa abun da Allah ya umarce shi kawai su bauta Allah shine ubangijinsa, shine ubangijinsu. Yace amma lokacin da nake raye na san me suke yi, amma ya Allah lokacin da ka ɗauke ni kuma ban san me suke yi ba, ka san abin da ke raina, ban san sirrin ka ba Ubangiji ta'ala.
Shikenan ya ba da uzuri. To wannan ra'ayi haka don a kunyata su ne, a tabbatar musu da cewa fa ƙarya suke yi, ba Annabi Isa ne ya ɗora su akan wannan ba. Duk wanda zai ce Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah ne, to shi ya ɗora kansa ko wani ɓacecce ne ya zo ya ɓad da shi. Amma Annabi Isa bai faɗi haka ba, shi bawan Allah ne, manzon Allah ne. Shi yasa zo a hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: man shahida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah wa anna Isa abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama ruhun minhu wa anna aljannata haqqun wan nara haqqun adkhalahu Allahu aljannata ala ma kana min al'amal. Duk wanda ya shaida ba bauta da gaskiya sai Allah, kuma Annabi Muhammadu manzon Allah ne, Annabi Isa wato ainihin bawan Allah ne, manzon Allah ne, Allah halicce shi da kalman kun, ya halicci ransa, kuma ya shaida aljanna gaskiya ne, wuta gaskiya ce, Ubangiji ta Allah ce zai shigar da shi aljanna a bisa abun da ya kasance na ayyuka. Wato ko da aiki ɗan kaɗan yayi zai shiga aljanna in dai yana da irin wannan imani. A sai ba ka shiga aljanna ba sai ka yadda Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. In ka ce dan Allah ne ka kafurta, in ka ce Allah ne ka kafurta, ba kai ba shiga aljanna. Wannan shine ilimi na gaskiya. To har jahilai ne suka je suka dinga aka dinga kirkiro musu da abubuwa suna yadda da shi, sai suka bar addini gaba ɗayansa, sai suka kafurcewa Annabi Isa ma, kuma suna gani sun yi imani da shi ne. To haka nan a cikin musulmi akwai waɗanda suka yi irin wannan guluwin, suka kai manzon Allah sai sama matsayin da Allah bai kai shi ba, suke bauta masa, suke roƙon aljannansu da komai da komai a wurinsa. Wasu suka tsallaka kuma har malamai ma suke musu haka da shehunai, kamar yadda Yahudu dai wato ainihin suka yi. Saboda haka almasum man asama Allah, wanda Allah ya tsare shi kam zai tsaro daga irin wayannan munanan aqidu. Amma babu abun da yafi karantarwa irin ta Alqur'ani da sunna, ita ne za ta fidda kai daga irin wannan munanan aqidun don ka mutu da imaninka. Ubangiji ta Allah ya ƙara mana imani, ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon nisantanta. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.